Shugaban da ka gan shi ya taho, ka san Allah ya turo shi ne wa mutane azaba. So kuma ni na sha faɗa tun daga 2011 nake faɗa, aka zo kaza na faɗa, aka zo kaza na faɗa, kuma na faɗa a kudu ba. Allah na faɗa na ce a tafsirin Abdullah dan Abbas da ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama. Abdullah dan Abbas ya ce azaban min fawqikum shine ta saman shugabanninku in Allah ya ga dama. To kai da gani yanayin wani, wallahi kana ganin shi ka san cewa in ba laifi mutane suka yi ma Allah ba, Allah ba zai turo shi. To wannan din da kuke gani, wallahi ka kuce ku wasa ne. Wannan magana da nake faɗa muku da dad da komai, duk kuma malamin da ya faɗa muku magana akasin haka, billahi allazi la ilaha illa bai faɗa muku gaskiya. Kuma kuna bar duniya ban da rai daga nan kafin shekara 2027, ballantana ma Allah ya kiyaye, wallahi za a ce na faɗa. Idan wannan ya tafi, wallahi wanda za su zo daga baya sai kun ce gara shi wannan da wanda za su zo. Yawwa, yanzu ƙa'ida ce guda ɗaya, kullum kana so ka gane ma'aunin shugabanni da mabiya, ɗauke su auna su da aya ɗaya kawai cikin Ƙur'ani. Sanda duk ka ga shugabannin al'umma mutanen banza ne, to ita ma al'ummar mutanen banza ne. A ina za a samu wannan? A Ƙur'ani Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Haka muke ɗaukan sashen azzalimai sai mu ɗora mawa khala, shikenan. In ka gane karatun ka gane, in baka gane ba baka gane ba.